Ke da wuya ciwo ya dawo sabo. Ita kaɗai ta dinga kai kawo, sam ba ta zaci haihuwa ba ce. Ga nata zaton irin ciwon dai da ta saba ji ne yau da kullum. Ya yi ya lafa, ya yi ya lafa. Cikin dare buji-buji ta yi, zuwa lokacin ta gama yanke hukuncin mutuwa za ta yi. Ta so a ce Uncle yana kusa ko za ya tausaya ya yafe mata laifin da ta mishi. Wani irin ciwo take ji, wanda ba ta taɓa jin ko labarin shi ba. Nishi ya zo mata, ta ji tana nishi mai tsanani tare da salati. Sai ta ji tamkar ana buɗe ta, sai kurum wani ruwa tare da yaro, jim kaɗan sai ga wani abu shi ma yana faɗowa. Ashe mahaifa ce. Yaro ya shiga yanke ihu, ita kuma ta koma gefe tana nishi. Cikin bacci Hajiyarmu ta yi mafarkin wai ga Aisha an banƙare ta za a yanka mata ciki. Ta farka da salati, dama duk dare tana zuwa duba Aisha kusan sau uku. Takan ganta zaune ko kuma tana nafila. Tana nufo ɗakin ta ji kukan baƙon duniya. Da sauri ta shiga tana cewa, ni ke 'yar nan shi ne kina naƙuda ba za ki yi magana ba. Ga shi ni yau sai Allah ya sauko min da bacci, sannu kin ji, ina kayan haihuwar? Ta nuna mata inda suke, inda Nafisa ta ajiye su ko da yaushe ta zo gidan tana shaida wa Aisha cewa tana jin ciwo, to ga kayan da za ta ɗauka nan. Reza ta ciro ta yanke cibi, sannan ta sa zani ta ɗauki jaririn. Lokacin da take karanto addu'ar da za ta tofa ma yaron. Idanu ta zuba mishi, gabanta ne ya faɗi. Domin yaron tamkar mahaifinshi lokacin da ta haife shi. Kamannin ya yi yawa sosai. Nan kuma sai ta samu kanta da jin nauyin yaron. Don haka sai ta matso ta ba Aisha shi a inda take cikin jin nauyi. Aisha ta amshe shi, nan da nan Hajiyarmu ta tashi duk 'yan gidan suka shiga aiki. Uwani ita ce ta wanke yaro tas. Yayin da Baraka ta shiga gyara gurin, Hajiyarmu kuwa gurin Alhajinmu ta nufa. Kan sallaya ta same shi. Ya kalli agogo. Na jira ki sai na ji shiru, shi ne na ce Hajiyar gidan nan yau ba ta yi da ni. Ya yi maganar cikin tsokana. Ta ce Allah sarki, ba haka ba ne. Ɗan bacci ne ya sace ni, ban farka ba sai da na yi wani ɗan mafarki haka. Ina tashi sai kukan jariri na ji, yarinyar nan ashe naƙuda take yi ba ta faɗa ba. Ita kaɗai ta haihu. Da sauri ya miƙe, Aisha ta ce i. Nan ya shiga murna yana cewa alhamdulillahi. Ya so zuwa ɗakin Hajiyarmu ta ce ana gyara su ne. Zuwa wayewar gari ko'ina labari ya je banda gidan Uncle. Domin daga Alhajin har Hajiyar babu wanda ya sanar da shi. Su Nafisa kuwa an zo ana ta murna da ko tuno shi ba su yi ba. Mai jego tamkar ba ita ba, ta shirya tsaf asibiti za su je don likita ya duba su. Ita da Nafisa suka nufi asibitin. Likitan ya duba su ya kuma tabbatar da lafiya suke. Aka yi wa yaron BCG suka dawo. Likitan ne ya kira shi lokacin yana shirin fita zuwa ofis. Suna gaisawa likitan ya yi mishi barka, nan take Alhaji ya shiga tambayar likitan ta haihu ne? Cikin mamaki likitan ya ce ba ka sani ba kenan. Shi ya sa ban ga ka biyo su ba. Ya ce likita suna nan ne? Dakta ya ce a'a, sun zo na duba su ne, gida ta haihu. Ko da ya gama shirinsa sai ya sake shiga bayinsa ya yo alwala. Nafila ce ya yi raka'a biyu yana yi wa Allah godiya. Fuskar shi fal annuri ya fito ya dubi Hajiya Jummai. Baby ta haihu. Jin zancen ta yi tamkar saukar aradu. Amma ta dake ta ce me ta haifa ne? Ya ce ban sani ba, sai na je zan ji. Ta shiga ɗakinta da gudu ta janyo gyalenta mu je tare. A zuciyarta kuwa cewa take Allah ya ba ta sa'a ta ɗauko mahaifa. Sun samu ɗakin cike da jama'a 'yan barka. Uncle ya shiga, mutane suna mishi barka. Hajiya Jummai cikin nuna zumuɗinta ta shiga ina ɗan nawa, Allah sarki ko 'ya ce? Aka ce mata ɗa ne. Nafisa ta ce ga shi nan mai kama da mahaifin shi. Yaron na hannun Jummai, Uncle ya tsira mishi idanu. Wani farin ciki yake ji tamkar yau aka haife shi. Ya miƙa hannu Jummai ta ɗora mishi yaron. Nan take ya yi wa yaron huɗuba tare da addu'o'i, ko Nafisa ba ta furta ba. Lallai yaron hoton shi ne, ji ya yi tamkar kada ya ba da yaron ya zauna yana ta kallon shi kawai. Kaɗan-kaɗan mutane suka rinƙa fita har su Nafisa. Yana ɗago kai tuni sun watse sai matan nashi kurum. Ya dubi Aisha a ranshi yana so ne ya yi mata sannu amma yana kallon ta sai ya ji tamkar ya ɗauke ta da mari.
Nan take fuskar shi ta canza, ya kuma juya mata baya. Zuciyar Aisha ta sosu, amma sai ta danne. Ta ce, "Uncle, ina kwana?" Da ƙurar kuma can ƙasan maƙoshi ya amsa. Ta ce, "Ka faɗa ma su Abba na." Hajiya Jummai ta ce, "Sai dai yanzu ya faɗa, mu ma ba yanzu muka ji haihuwar ba. Wai tun yaushe ne haihuwar?" Kan Aisha yana ƙasa ta ce, "Da dare ne." Uncle ya ce, "To kin ji abu da dare amma an kasa sanar da ni." Hajiya Jummai ta ce, "Alhaji, sai ka amshi mahaifar mu je gida ka rufe ko?" Ya ce, "Haka ake yi?" Ta ce, "I mana, ai ba a wasa da ita." Ya dubi Aisha sannan ya kau da kai. "Ina mahaifar?" Ta ce, "Sai dai a tambayi Hajiyarmu." Jummai ba ta san sanda ta furta "Allah ya sa ba su rufe ba." Sai kuma ta riƙe bakinta saboda katoɓarar da ta yi. Ya dube ta, "In an rufe a nan laifi ne? Ni fa ba na son camfi." Ta ce, "A'a, ina fa laifi, wai mu ma mu ce an taɓa rufewa a gidanmu." Ya nuna murnar shi sosai a gaban mahaifan nashi da ƙannen shi. Inda har yake tambayar ƙannen nashi me ake buƙata game da jariri da maman shi. Nan take Nafisa ta shiga lissafi har da na tsiya. Lokacin da Uncle ya sanar da mahaifanta sun yi murna sosai. Abbanta ya ce, "Friend, na taya ka murna sosai. Allah ya raya mana." Ya ce, "Amin friend. Na gode, ina fatan za ku zo, kada ka ce min don Aisha tana 'yarka ba za ka zo ba." Dariya Abban ya kafin ya ce, "Ban ɗaukar maka alƙawarin zuwa ba, sai dai ko bayan suna zan zo insha Allah." Dangin Aisha su ma labari ya karaɗe ko'ina. Ba labarin ciki sai na haihuwa. Lokacin da labarin ya samu Hadiza tamkar za ta suma, don ita ma da yawa malaman nasu sun shaida mata cewa duk wadda ta haihu cikinsu shi kenan ita ce kurum za ta yi ta haihuwa. Kuma ta yi rantsuwa kan cewar in dai ba ita ce za ta haihu ba to sai dai kowa ya rasa cikin da yake cewa ba nashi ba ne shi ne zai amsa. In ko haka ne ita ma sai ta nemo shi wajen, ai ba an fi su sanin kan bariki ba ne. Hajiya Jummai ita dai damuwarta ta samu mahaifa. Don haka lokacin da Alhaji zai fita bin shi ta yi gurin mota. Faɗi take, "Shin Alhaji ka amshi mahaifar?" Ya dube ta, "Au, ina zuwa." Ya koma ciki, sai dai ya kasa tambayar mahaifiyar shi saboda nauyin da ke tsakaninsu. Ya ce, "Nafisa, zo mana." A gefe yake cewa ta tambaya mishi ina mahaifar don ya je ya rufe. Lokacin da ta yi wa Hajiyarmu batun sai ta ba ta amsa da cewa za su yi ta ajiyar mahaifa ne ba za su rufe ba har zuwa yanzu. In kuma ya fi son ya rufe da kanshi to sai ya jira mahaifin nasu in ya shigo sai ya je ya tono mishi. Yana son ya rufe da kanshi ne. Yana jin lokacin da take faɗa wa Nafisa wannan batu, don haka sai ya juya kurum. Ya san har yanzu mahaifiyar tashi tana cike da shi. Jummai ta dube shi, "Ka amso ne?" Ya ce, "Sun rufe tuni." Ta zaro ido har ma ya tsaya yana kallon ta, "Sun rufe?" Ta ɗaura hannu a kai tare da cewa, "Kash." Ta dube shi, "Ɗan jira ni, bari in zo mu je gida." Da sauri ta suri gyalenta, ko sallama ba ta yi wa mutane ba ta wuce. Yana ƙoƙarin tada mota ta fito. Sannan abin da ya dinga ba shi mamaki yadda duk surutun da yake yi ba ta san ma yana yi ba. Ga uwar zufa da take zabgawa sai ka ce wacce ta haɗiye kunama. Suna isa gida tun kafin ya gama fakin ta buɗe mota, kaɗan ya rage ta faɗo. Ta fita da sauri-sauri gudu-gudu tana shiga falonta suna cin karo da aminiyarta Hajiya Kari. Ta ce, "Jummai, tun da na samu labarin haihuwar matar mijinki na ce bari in zo kada ki yi sakaci." Jummai cikin wani huci mai tsanani ta ce, "Na nawa kuma, ai an riga an gama sun rufe ta." Karima ta yi saurin cewa, "Sannu Alhaji," don ganin ya riga ya shigo kuma ga Jummai da shegen ɓarin baki. Sannan ta yi mishi barka. Cike da murna ya amsa tare da godiya, ya kalli Jummai ya ce, "Wani abu na damun ki ne?" Ta share zufa ta ce, "Me ka gani?" Ya ce, "Duk kin canza irin kamar kina cikin mayuwacin hali." Ta kuma share wata zufar, "Haba dai, mu yau da muke cikin farin ciki." Ta yi 'yar dariyar yaƙe. "Ai mu yau dai babu bacci." Ya tsira mata idanu, "Jummai, wannan zufar fa?" Ta ce, "Tsabar farin ciki ne." Sai ta soma matso hawaye, "Shekaru nawa ba mu taɓa jin kukan ɗa ba cikin gidan nan sai bana. Dole in yi zufa." Karima ta ce, "Haba Jummai, ai godiya za mu yi wa Allah ba kuka ba." Alhajin ya dafa kafaɗarta. "Jummai, na san dole ne ki yi murna, sannan ina miki albishir. Da zarar an tashi yaye shi ke ce za ki ɗauke shi ki yi rainonsa har abada."
Ta dube shi cikin muryar kuka tana cewa, "Na gode Alhaji. Ni dama na san ɗanka ɗana ne, Allah ya raya mana shi." Suka ce amin. Ya ce bari in je in ɗauki wasu takardu ina da baƙi a ofis. Suka ce to, ya fita. Hajiya Jummai ta ɗora hannu a kai za ta zunduma ihu, Karima ta saka tafin hannunta ta rufe ma Jummai baki. Sannan ta ci gaba da cewa, kina hauka ne? Na kula garin taɓargazarki wata rana za ki tona kanki. Ɗazun kin ƙwaci kanki, yanzu in ya ji ihunki ya dawo me za ki ce? Cikin kuka Jummai take faɗin, na shiga uku ni Juma. Yanzu shi kenan ni ko me na yi babu nasara a cikin shi? Na fi wata ina zirya gidan su Hajiyarmu. Na rinƙa daure zuciyata ina zama tare da tsinanniyar yarinyar nan. Ina kashe ma tsinannen cikinta kuɗi don dai in samu mahaifar nan. Amma haƙana bai cimma ruwa ba. Kari ta ce, na ji, yi shiru, ki shirya yanzu da ya fita mu ma sai mu nufi gurin malam mu ji ta bakin shi. Ya dube ta. Kin isa a yi miki jaje. Domin in ba ki dage ba ƙila lokacin rushewar al'amuranki sun zo. Yarinyar nan ita ce za ta yi ta haihuwa, da ma kin yi nasara ne haƙiƙa da kin dace. Cikin jimami ta dube shi. To ni yanzu yaya zan yi? Ya ce sai mun bincika. Ta ce yanzu in je in zura idanu kenan? Ya ce in kina da wata dabarar sai ki je ki kwatanta, kafin mu mu binciko. Tamkar za ta yi hauka ta baro gidan malamin. Karima tana tausarta tare da lallashinta. Tana nuna mata cewa ta yi a hankali kada mutane su gane halin da take ciki. Gidan masu jego kuwa al'umma sai tsatsowa suke yi, wasu ma ba a san su ba. Kwananta 3 'yan Jigawa suka iso. Murna gurinta ba a magana, har da su Jafar da Munir aka zo. Sai da Hajiya Lanti da Tabawa suka taushi Hadiza sannan ta zo barka. Hajiya Jummai ma ta cije ta sake zuwa ana gobe suna. Yadda ta ga ana sauke kayan ciye-ciye da shaye-shaye ga gidan ya cika da jama'a sai hankalinta ya kuma ɗugunzuma. Ta bar gidan sunan. Tafe a mota direba na jin ta tana surutai ita kaɗai. Ranar suna yaro ya ci suna Usman, wato sunan Alhajinmu. Labarta yadda sunan ya kasance ma ƙauyanci ne. Sun samu alkhairi mai yawa daga abokan Uncle har da masu ba shi motar zuwa makaranta. Hadiza dai babu wanda ya san tafiyarta. Jummai ma tun da ta yi arba da mai jego tun daga ƙasa har sama take kallon Aisha. Kaya ƙarshen tsada, ga gwalagwalai tun daga yatsun ƙafa har zuwa na hannu. Na wuya kam ai ba a magana. Sai ta juya gida. Taro ya tashi lafiya, danginta sun koma gida suna son barka. Haka suka ci gaba da wankansu. Aisha tana matuƙar mamakin yadda dangin Uncle suke tsananin son yaron wanda Nafisa ta yi wa laƙabi da Abdulkairi. Hajiyarmu ce kurum ke karantawa ba ta ɗaukar shi. Hakan ne ma ya sa Aisha sam in Hajiyarmu tana ciki ba ta ɗaukar yaron ta ba shi nono. Sai ta dinga kara ita ma, musamman tun bayan sunan Alhajinmu ya ce, su Aisha su dawo ɗakin Hajiyarmu. Matsalar Aisha ɗaya, Uncle, wanda har yanzu ba ta cikin 'yan kayan shi, duk da cewa wani lokacin abin yana damun shi. Aisha har ta soma kyau, ta ci ta sha duk abin da ranta ke so. Kuma Hajiyarmu ta ce kada ta damu da matsalar Uncle, tana zaune za ya zo ya kawo kanshi. Misalin ƙarfe 4 saura ya fito daga sallar la'asar ya shiga gidan mahaifan nashi don ya ga Abulkairi. Yana shiga gefen Hajiyarmu sai ya soma jin kukan yaron. Da sauri ya nufi ɗakin domin ji ya yi tamkar an watsa mishi ruwan zafi, kuma ƙila ɗakin babu kowa. Amma ga mamakin shi yana shiga sai ya samu Aisha tana zaune tana cin abinci. Hajiyarmu kuwa tana sallah daga bakin ƙofa. Ya tsaya yana kallon Aisha. Ji ya yi tamkar ya shiga ya hau ta da duka. Waton tana zaune ma tana cin abinci ta bar yaro. Ya ɗauki yaron ya fita a falo ya tsaya yana jijjiga yaron. A zuciyar shi na ce mishi Aisha ba ta son yaron kamar yadda Hajiyarmu ba ta so shi ba lokacin yana yaro. Kai har zuwa yanzu. A fili ya ce tab, in dai haka ne gara ya kai ɗanshi gidan raino. Hajiyarmu ba ta tsaya doguwar addu'a ba ta dubi Aisha, amso shi ki ba shi ya sha. Ta dubi Hajiyarmu tamkar ta ce a'a, amma ba ta iya jan musu da Hajiyarmu. Ta miƙe ta fita. Ya sa kai zai fita daga falon zuwa inda zuciyarshi ta raya mishi, waton gidan rainon yara. Sai ya ji muryar Aisha. Uncle! Ya juyo, wai ka kawo shi in ji Hajiyarmu. Ya zuba mata harara.
Ya zuba mata harara. Ai dama na san ba son shi kike yi ba.
In dai irin rainon da Hajiyarmu ta yi min ne za ki mishi gara na kai shi gidan rainon jarirai. Ta zaro idanu, yi haƙuri Uncle don Allah. Ya dube ta, ba zan amince da nufinku ba. Duk cikin al'adun Hausa Fulani wannan al'adar ce ba ta yi min ba. Babu hadisi ko aya da ta nuna cewa iyaye su dinga jin kunyar 'ya'yansu. Tun ina ƙarami babu irin wuyar da ban sha ba don kawai ina ɗan fari. Da kaina na dinga addu'a Allah ya sa mahaifina ya sake aure, ƙila matar za ta kula da ni. Gara na kai shi inda zan zuba kuɗina a lurar min da shi. Dukansu ba su ji shigowar Hajiyarmu ba. Sai kurum suka ji ta ce, Aisha koma ciki, bar shi ya kai shi. Ta kama hannun Aisha tamkar ta ƙwace, amma ba za ta iya bijirewa. Ta bi ta suka shiga ciki. Aisha tana zama bakin gado yana shigowa ya miƙa mata shi. Ta kalli Hajiyarmu sai ta yi mata alama da kai. Don haka sai ta amshe shi, shi ko ya fita. Hajiyarmu ta dube ta, kada ki dinga barin shi yana kuka. Mijinki za a iya raba ki da ɗanki. Domin na san da zarar ya sanar da mahaifin shi wannan matsala za ya gaya masa. Ba ya kan ƙudurin shi. Kin ga ku 'yan zamani ne, ki kula da ɗanki kin ji ko? Aisha ta ce to. Haka suka ci gaba da wankansu. Satinsu 6 suka soma fita asibiti suka soma zuwa sannan gidan Anty Sadiya. Sai gidan su Fatima da kuma su Nafisa. Ranar da suka je gidan Anty Nafisa cewa ta yi to Aisha an gama wanka lafiya. Yanzu kuma sai a zo a soma shirin gyaran jiki. Aisha ta taɓa baki, in wane gyaran jiki bayan har yanzu Uncle yana fushi da ni. Nafisa ta ce ni fa nawa ganin tsakaninku aka shiga. Aisha ta ce Anty Nafisa wane ne za a shiga tsakaninmu? Ni dai na fi zaton cewa an mishi wani laifi ne. Anty Nafisa tunda kuna shiri don Allah ki same shi ki tambayar min shi mana. Nafisa ta ce kada ki damu, insha Allah komai zai daidaita. Yanzu dai bari na yi wa Hajiyan Aliya waya can Kaduna don gyara ki zan miki sosai. Aisha ta ce kin yi sabuwar aminiya kenan. Ta ce a'a dama muna tare lokacin da zan yi aure don dai kina makaranta ne baki gan ni ba gyaran sati ɗaya na je ta yi min. Amma ni kaina na san na yi ne. Aisha ta ce ni da nake sa ran cikin watan nan za a buɗe mana makaranta. Ko da na yi wani gyara sai in ga kamar a banza ne. Nafisa ta ce Aisha ban san ki da jan zance ya yi tsawo ba. Aisha ta ce to na yi shiru. Nan take ta yi waya da Hajiya Aliya mai Zahra Global. Suka gaisa Nafisa ta ce ƙanwata ce za ta koma gidan mijinta daga wankan gida. Ina son a yi mata gyara ne sosai. Aliya ta ce wannan ba matsala zan aiko muku da duk abin da ya dace tare da bayani a rubuce. Sannan zan miki ƙarin bayani ta waya suka yi sallama. Aisha dai idanu ta tsira ma Nafisa ba za su gane ba ne. Sun san irin wulaƙancin da Uncle ɗin ma ke mata kuwa? Yanzu dai lamura sun juya wa Jummai. Kwana take zaune tana saƙe-saƙen zuci. Yanzu ita ce dai Jummai ita ce duniya ta yi wa haka. Ashe akwai ranar da za ta zo da kuɗinta amma ta kasa samun biyan buƙatarta. Shin malamai sun daina aiki ne? Rayukan da ta kashe a baya ba kuɗinta ba ne ya biya mata buƙata? Yanzu ma tana da kuɗin amma malamai da bokayen su kasa. Anya ko ba za ta ɗauki hukunci a hannunta ba? Wannan tunanin da shi take kwana kuma da shi take tashi. Rashin barcin nan shi ne mafarin birkita lissafinta. Hadiza kuwa a nata ganin yanzu za ta soma tashenta na shiga bokaye, tunda Aisha ta haihu. Su kuwa su Hajiyarmu sun duƙa addu'a fatansu Allah ya juyo da hankalin ɗan nasu ga matar shi. Domin gaban kowa ya nuna tsanar Aisha, kuma ko da wasa bai taɓa batun komawarta gidan shi ba. Haka nan su ma ba su ce mishi za su maida ta ba. Maimakon haka ma yanzu sun fi mata shirye-shiryen komawa makaranta, don an dawo daga yajin aiki. Sun yi shawarar haɗa ta da Uwani don kula da yaron tare da nemo mata 'yar aiki ƙarama. Aisha ta so zuwa gida amma Abbanta ya ce a'a ta koma makarantarta. In ta kuma samun wani hutun ta zo tunda shi ya zo Ummanta kuwa suna waya ko da yaushe. Gurin Alhaji Uncle ɗinta ya ji batun komawarta makaranta. Nan take kicin-kicin ya haɗa rai amma bai ce ƙala ba. Duk da mahaifin nashi ya lura da hakan bai nuna ya gane me ɗan nashi ke nufi ba. Tun da dama ya dai sanar da shi ne amma ba wani neman izinin shi ba ne. Ko da ya je gida ranar ba shi da walwala. Gefen Hadiza yake. Ya shiga bai same ta ba sai Tabawa. Nan take ya ƙara ɗaure fuska. Ina Hadiza? Ta ce ta tafi gaisuwar mutuwa ne. Ya ce a ina? Ta ce unguwarsu nan maƙotansu. Tsaki ya ja kafin ya fita ya tsani halin da wannan matan suke yi na fita babu izini.
Allah ya sani shi ba zai yafe ma dukkan wacce ta fita babu izini ba. Gefen Jummai ya nufa, so yake ya watsa ruwa ya je gidan Nafisa. Saƙo zai ba ta zuwa gurin mahaifiyarsu. Ya sani in ta amince Alhajinmu ba za ya yi wuyar fahimta ba. Lokacin da ya kira Nafisar ya shaida mata cewa zai zo don yana son ganinta, sai ta ce ita ma tana son ganin shi dama. Ɗakin Jummai ya soma shiga, tana zaune ta zabga tagumi duk ta yamutse ta yi baƙi. Ya ce, Jummai lafiya wai duk kwanakin nan kin yi wani iri? Ta ce cikin rawar murya, ni wallahi duk duniyar nan ta ishe ni. Ina ga dai an sa min hannu ne komai na yi sai ya lalace. Cikin rashin fahimtar zancenta ya ce, me kika yi ya lalace? Nan kuma sai ta dawo hankalinta ta gane da wa take magana. Sai ta ce, ni dai Alhaji to kalle ni fa. Allah asiri ne to komai na duniya baya min daɗi. Ya zauna gefenta, haba Jummai ina tauhidinki ya je ne? Kullum kin fi son ki ji ki cikin jin daɗi da walwala. Ki sani Ubangiji yana jarraba imanin bayinsa ta kowace hanya. Shin ba kya ganin ke ma imaninki ake taɓawa? Sai ta miƙe tsaye, imani? Ni fa babu wani imani asiri ne. Tsaki ya ja ya miƙe ya fita. Fasa yin wankan ya yi ya nufi motar shi. Yana tuƙi yana tunanin matsalar mata ita ce ajalin shi. Ya fito ya shiga cikin gidan. Ita ce ta fito ta buɗe mishi ƙofar falo. Ya shiga ciki yana cewa, sista na gaji da halin da gidana yake ciki. Na gaji da halin matana, mata uku amma ba wacce zan tunkara in ji sanyi. Mata fitina ne, bala'i ne. Shin ku ma dama haka kuke yi wa mazajenku? Dole ne a ce mata kun fi yawa a wuta. Nafisa ta iso kusa da shi ta nuna mishi kujera, zauna Bros kada ka faɗi. Zauna mu tattauna insha Allah za ka samu sauƙi. Ya zauna ta ɗaga waya ta kira mai yi mata hidima. Ta sanar da ita cewa ta kawo abin sha mai sanyi, tana da baƙo. Ta haɗo da zoɓo ta ce to. Sai da ya cika kofi da zoɓon ya shanye tas ya dubi Nafisa, da gidan Hajiyarmu na sha zoɓon nan da na ce Baby ta yi shi. Nafisa ta ce wannan ma ita ce ta yi shi shekaran jiya da ta zo. Ya ɓata rai, shi ne kika ba ni? Nafisa ta dube shi, Bros ka ce kana son ganina dama ni ma ina son mu tattauna wata matsala. Ya ce ina jin ki. Ta ce ko dai ina jin ka, fara sanar da ni taka matsalar Bros. Ya gyara zama, Nafisa wallahi na gaji da abin da matan nan suke min musamman Aisha. Ta gyara zama, me Aisha take maka haka da zafi? Ya shiru yana son laƙubo laifin da take mishi, amma ya kasa. Ya lumshe idanu, sista na kasa tuno laifin da take min amma na fi jin haushinta. Nafisa kin ga dai ke ƙanwata ce kuma ƙarama daga cikin ƙannena. Ina miki rantsuwa da Allah ba zan tuna ɗaya daga cikin laifukan da Aisha take min ba. Amma ina tsananin jin haushinta. Nafisa ta ce, Broda ni ma dalilin da ya sa nake son ganin ka kenan. To wannan abin ba sihiri ba ne ba kuwa? Ya girgiza kai tare da cewa a'a Nafisa kada ki zama cikin marasa yarda da ƙaddara. Komai a ce sihiri. Nafisa ta ce amma ka san gaskiya ne sihiri ko? Ya ce na sani amma wannan mu bar shi a ƙaddara. Yanzu a taki shawarar mece ce mafita? Nafisa ta ce yauwa nawa ganin dama lamuranmu ga Allah suke. To mu sake miƙa wuya gare shi sannan mu samu malamai na ƙwarai su taya mu da addu'a. Broda ka rage bacci. Ya ce haka ne kin san ni ne? Ta girgiza kai. Ya ce a ƙasan zuciyata ina jin zafin abin da nake yi wa yarinyar. Amma tsananin haushinta ya sha ƙarfina. Sannan ƙarin damuwata wai yanzu shirin komawa makaranta su Hajiyarmu suke mata. Ga yaro bai yi ƙwari ba. Dama saƙon da zan miki ga Hajiyarmu ki ce mata ban amince ba sai yarona ya yi ƙwari. Nafisa ta yi 'yar dariya. Bros ba zan iya yi wa Hajiyarmu batun Aisha ba don za ta ce bakinmu ɗaya da kai. Kuma kai ma a shawarce kada ka yi mata magana don kai ma jiranka take yi ta warware ka. Zuba musu idanu kafin lokacin da za mu samu warware matsalarka. Ya ce shi kenan bari in tafi. Ta ce dama matsalar kenan? Aisha ce damuwarka? Ya ce kusan haka ne, sauran ma da tasu matsalar amma ba ta shan kaina kamar ta Aisha. Ta fito da kasko yau kwana 2 ba ta ƙara hantar arushi ba. Kai anya ma maganin yana yi kuwa? To ta gane tun da Aishar ta haihu sai ɓarin kuɗi kawai yake yi. Sannan in kana son ƙura ta yi tsawo to sai dai in labarin Abulkairi za ka yi mishi. Bari ta je ta aiki su Subi su ɗebo mata rushin wuta gurin matar mai gadin maƙotansu. Yau za ta zafafa mishi zuciya. Rufe ta samu ƙofar ta soma mitar cewa 'yan iskan yara yanzu haka sun bar gidan zan zo in san yadda zan yi da ku. Ba za ku ƙara min hawan jini ba. Bayan wanda nake da shi Allah ma ya sani. Tana tura ƙofar me za ta gani? Suwaiba da Safiya tare da wasu ƙawayensu guda biyu tsirara haihuwar uwarsu.
Suna aikata masha'a da junansu. Sannan tsakar ɗakin ga kwalabe nan na fakalin, totalin da kuma wata ƙwaya wai Roci. Jummai ba ta san lokacin da ta saki kaskon hannunta ba tare da faɗin na shiga uku me zan gani. Wannan ibtila'in da ya faɗa mata ta gani da idanuwanta shi ne sanadin fashewar kaskonta gami da zubewar hantar tata har ta manta da batun kasko da me ya fito da ita daga ɗaki ma. Wata sabuwar damuwa ta shiga gami da tashin hankali mai tsanani. Komai yana da sanadi, wannan shi ne sanadin da Alhaji Sadiq yana zaune cikin ofis ɗin shi ya ji shi tamkar yana jin ƙishi. Sai da ya shanye goran Swan Water babba guda ɗaya mai sanyi, ya jingina yana mamakin kanshi. Domin ya sani sai ya tashi daga ofis bai shanye gorar ba. Jin zuciyar shi ya yi tamkar an wanke wani nishaɗi gami da annashuwa ya rasa jin shi yake yi tamkar sabo yau aka yi shi. Nan take ya miƙe ya nufi fita daga ofis ɗin. Cikin zuciyar shi yana son ya ji shin shi ne kuwa? Sai yake ganin tamkar wani zai kalle shi ya kira shi da wani suna ba nashi ba. Gidan Nafisa ya nufa bai shiga ciki ba a harabar ya tsaya ya kira ta da waya. Ta kalli mijinta ta ce dear, Bros ne wai ba zai shigo ba sauri yake yi. Alhaji Bello ya ce to ki je mana zan fito mu gaisa ni ma. Tana isa gurin shi da fara'arta me zai hana ka shigo bros? Sai kurum ta ji ya ce kalle ni sista ni ne kuwa? Ta zaro idanu ban gane ba kamar yaya kai ne? Ya ce ji na nake yi tamkar ba ni ba. Ta ce kuma? Gaskiya ka tsaya da addu'a tsayin daka. Ya ce ina yi daidai gwargwadon hali. Alhaji Bello ya iso gurin yana cewa Alhajin Allah haɗuwa ta yi wuya. Alhaji Sadiq ya ce a dama kana ciki ne? Ya ce dawowa ta ke nan garin. Alhaji Sadiq ya ba shi hannu suka gaisa ya yi su shiga ciki amma ya ce sauri yake yi. Cikin kwanakin Alhaji Sadiq yana jin canje-canje tare da shi. Sai dai rashin lafiyar Hajiya Jummai ya hana shi natsuwa sosai. Zuwa aka yi aka same ta tana kwance cikin matsanancin hali a ƙofar ɗakin su Suwaiba, waɗanda su lokacin tuni sun bar gidan. Bayan gwaje-gwajen likitan ya tabbatar wa mai gidan nata da wata ƙanwarta cewa jininta ya yi matuƙar hawa fiye da da. Sannan wasu alamomi sun sa mun yi mata gwajin suga, mun kuma gano tana da shi, ga kuma ciwonta na tun farko, waton zuciya, don haka tana cikin haɗari, in dai za ta dinga sa damuwa cikin zuciyarta. Alhaji Sadiq ya tausaya mata tare da buɗe bakin aljihun shi don ganin ta samu lafiya. Dangi suna ta zuwa duba ta, yawancinsu sukan ce sai dai su je don mijinta, amma ba wai don halinta ita kanta ba, domin ba tsarinta ba ne zuwa duba marar lafiya ko gaisuwa ko barka, duk yadda kuke in ba irin ƙawayensu ba. Aisha tare da Hajiyarmu suka zo. Sun same ta zaune ta jingina da filo, faten acca take ci, waton tuni ta soma amfani da abincin masu shuga. Cikin zuciyarta tamkar ta shaƙe Aishar don takaici. Nan ta tura kwanon gabanta gefe. Tsaki wannan tsinanniyar yarinyar. Da ƙyar ta amsa gaisuwarsu. Mai gidan ne ya shigo yau kwana 3 Aisha ba ta sa shi a idanuwanta ba. Tun ranar da ya zo ya sake yi mata kashedi game da yaron shi, kuma ya mata rantsuwa da Allah cewa in har ya samu labarin cewa ta tafi makaranta ta banzantar mishi da yaro za ta sha mamakin hukuncin da zai yanke mata. Bayan ya rage tsawo ya gaida gyatumar shi ta tambayi mai jiki ya ce da sauƙi. Aisha tamkar koyaushe cikin girmamawa ta gaishe shi ta sha mamakin yadda ya amsa cikin sakin fuska. Idanuwan shi suna kallon ta sannan ya iso kusa da ita yana cewa kawo Alhajin nawa, wato Abulkairi. Ta kwanto shi daga bayanta ta miƙa mishi. Yau idanuwan shi sun fi son kallon Baby fiye da yaron shi. Ita ma ta lura da hakan ko in ce kusan duk 'yan ɗakin sun kula da hakan ne ma ya sa Hajiyarmu miƙewa tare da cewa Juma, Allah ya ƙara sauƙi. Sannan ko tana buƙatar wani abu ne ta faɗa a kawo mata. Jummai wacce ta zurfafa tunani gurin tuno kaskonta wanda sai yanzu ta tuno da shi. A'a kawai ta ce ma Hajiyarmu ba tare da ta ji me ta ce ba. Hajiyarmu ta nufi fita tana cewa Aisha goyo shi mu je. Ta dubi uncle ɗin nata za mu tafi. Ya yi ɗan murmushi baby ki zauna mana in kai ki. Ta tsira mishi idanu yaushe rabon da ta ji wannan sunan daga bakin shi. Yaushe rabon da ta ga murmushin shi tare da muryar shin nan mai daɗin sauraro. Ta sauke ajiyar zuciya ka yi haƙuri direba ya kawo mu. Ya ce to juyo in sa miki shi. Ta juya mishi baya yana sa mata yaron ta goya shi da kyau ya ce kin yi kyau da goyon. Murmushi kurum ta yi bata ce ƙala ba ta dubi Hajiya Jummai mun tafi Allah ya ƙara sauƙi. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na.